Zamu ma fa inna laka fil hayati ay muddata hayatika, daga nan hassar da Allah ya ɗiban ma ajalinka na mutuwa, mun tsine ma, za ka samu ciwon taɓin hankali, ciwon hauka, sakamakon ka juyar da mutane zuwa ga shirka. Kuma haukarka shine an ta kula liman ra'aita hula misasa. Da kaga mutum ya taso ya yi kamar wurin ka yi, sai ka ce kakka taɓa ni. Da ya zo hannu ce kai kakka taɓa ni, da ya matso sai ka ruga da gudu kana la misasa, kakka taɓa ni. Mun sa ma ciwon hauka na tsoron mutane. Da mutum ya yi kusa da kai, ko matarka ce, sai ka ce don Allah kai ki taɓa ni, da ta matso sai ka ruga da gudu, sai an ka ɗebe mai albarka. Ai la taqribuni, za ka yi ka ce mutane kakka zo kusa da ni. Ina fata an fahimta. Fa kana yuhimu fil bariyati, haka zai ta yawo cikin halitta Allah. Wa idza massa ahadan aw massahu ahad, in shi Samiri ya taba wani ko wani ya tabai, aw massahu ahadun humma jami'a, da shi da wanda ya taba shi ko da wanda Samiri ya tabai, to duk gaba ɗaya za su kama da rashin lafiya, kuma sai sun daɗe masu warki. Mai Musa ya ce wallahi mun ɗebe maka albarka, kakka yadda wani ya taɓe ka, kuma kakka yadda ka taɓa wani, ko matarka ce ko ɗanka ne, duk wanda ka taɓa da kai da shi za ku kamu da tsananin rashin lafiya. Wa kazalika kanat atba'u, haka nan duk waɗanda sun ka bi shi sun ka bauta ma ɗan malaki, haka an kai masu addu'a ɗebe albarka. To nan zai ba ku wani darasi ku gane wane ne manzon Allah, menene haƙurin shi. Shi manzon Allah ya hana mu mu yi la'anta kuma bai la'anta. Annabi ya hana mu mu yi aibi kuma bai aibi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ko da abin da kaka hawa, dabbar da kaka hawa, kaka tsine mata. In ka ce wanga shegen keke, bilahi sai kana sauri, an ce ka zo ka an so wani sako, in ka daɗe kuma in tahiya ta kuma gari zan bari sai ya ɓaci. Ka tsine mai kace shegen keke, to ka haɗin shegen keke. In ka ce shegen mashin, bilahi lazi sai kana sauri kuma ka zo a guje, a sai burki ne ya kalle, burki ya kalle, billahi lazi dole ka zaɓi lambatu za ka taya ma burki, Kankaran Express za ka taya ma burki, tiwa za ka tunkara, ko za ka zaɓi wata ƙaramin mota ko baro. Dole ne ka samu abin da zai ma burki. To kai ka ce mai shegen mashin, don ga tsinannen mashin. Shi yasa duk wanda ka tsine ma ɗanta, tana wanda la'ananne tsinannen ɗa, wallahi sai siyasa ta kuka, ba ta mutuwa sai ja siyasa ta kuka, wata ɗaya mai albarka. Shi yasa Larabawa ƙul in ɗansu ya ƙure sai su ce hadaka Allah, Allah shirya ka. Shi azzagi ga Balarabe. Amma sai ka ji mata ce la'anan ne tambaɗaɗɗe, kai wanga ɗan iskan ɗa, Allah ne shi tuge maka ruwan albarka. La ilaha illallah. In matar ka ce wallahi ka mata kanda ko mata bari baka rabu da ita, ko ɗanta ne na cikin da take wa. Wani ne aure wata mata, sai suka yi faɗa. Ta ce ka sake ni, ya ce ban saki. Ta biyo shi har ƙofar hita gida, ka sake ni, ya ce ban saki. Ta ce to tun da ka ce ba ka saki na, na roƙi Allah Ubangiji Allah ya haɗa ka da mummunan haɗarin tirela ko tifa, kada Allah ya saka da Allah. Sai ya shiru, sai ya hita, ya ta addu'a, ya ta yi ko ya dawo lahiya, kuma ya samu kayan arzuka da zai dawo ya sau yan kaji ne duk an gyara ke, da ɗan ice cream ne, da ɗan rufai da yogurt ne, da ɗan apple ne, da ƴan ayaba ta, da ƴan kankana ta da sauransu. Ba sai ta aka komai ya wuce ba. Ita ta ɗauka komai ya wuce lokacin. Ya dawo, a sannu da zuwa, ka da Allah ya kaza ce na da Allah ya alhamdulillah. Kawo kayan da kama ya ce a Ya je aji abu gyara ma za a yi ce a kin san kiman addu'a da za mu yi ta kin ce Ubangiji Allah ya haɗa ni da haɗarin tirela ko tifa. Ya ce yi, ta ce yi, ya ce to Allah ya nuha na dawo lahiya tunda yana tare da addu'a mahaifa. Ki je na sake ki saki. Sai ta aza hannu ga kai, ta aza kuka. To ya yi sauƙi. Ko ba an ta kaji ba, wai saboda hauka ta maimakon yin addu'a wai amma ta mance, to da Allah ya anshi addu'a ta yake nan zai dawo. Ai ko cutar ka an kai, akwai addu'ar da in ka yi ta da wuce gona da iri Allah bai amsa. Don wani lokaci ana cutar ka ne da kuskure, to sai kai kuma kai mugun addu'a. Ai annabi ya hana la'anta, sannan ya hana aibi. Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba aibanta ko da abinci ba. In yana son shi zai ci ko ya sha, in ya ji bai so ne sai ya ce a kawo mai wani abu a ɗauke wannan. Ka zo ka iske matar ka ta yi ɗan wake, kai kuma ba ka son ɗan wake ko kuma shi a ra'ayinka ba, zuwa za kai ka aibanta ba, ko kuma a'a ta cika gishiri ko hannunta ya kucci abincin bai daɗi ba, duka ka aibanta ka ce ka wanga abinci bai daɗi ba kaza, duk yana cikin aibantawa, kuma ka sa abin su ya taɓa zuciyarta. To kawai in ka ce ka wallahi dai ba na jin natsuwar in ci wanga abincin, an gane ko? To na'am, ina fata an fahimta. To sai ya zama cewa wato ita la'anta ko aibanta wadda ka yi ma abincin ita sai ya taɓa ta. Ina fata an fahimta. To saboda haka mu kiyaye, in kana son abu ka yi amfani da shi, in ba ka so shi ke. Na daga cikin aibanta abubuwa da muka yi wanda mun ɗauke shi wani abu, mutum ya sau yadi ne ya kura a daka ta yi, shi ya burge shi da aka kure a daka ta yi a nan shi ta mamar lala ya rayuwa ce za ta mai. Kaga duba mu ɗauki wani abu, shi ya gama kura a daka. An yi bambalasta yadin jeki, an yi hadari gabas, an yi bakin cikin da suki, duk aibanta yadi duka ne ko? In aka an yi lokacin da jahiliya, in an ka aibanta yadi, toran sallah kawai sai mu gani an ɗinka maje. Lokacin faɗa ma iyayen mu sun ɗinka mana bambalasta, muna ta jin daɗi yana ƙyalli, sai wasu yan iska sun ka ɗauko maja, sun ka ƙungiyar yan jakai sun ka ɗauko jakunan su wando da shi da abin. To duk irin waɗannan Allah bai bari. Akwai wani abu da matasa ka yi lokacin da suna secondary school, duk da aka yi TD TD tuwon dawa ran nan faɗa ma in ka zagaya bayan taga bayan wasan ka ga da aka mai wulaƙanci duk an yi jifa da shi. To galibi duk wanda ya wulaƙanta titi, to ƙarshe sai ga titin ya buwaye shi. To da aka mu kiyayi aibanta abubuwa, Allah ya ba mu ikon kiyaye.
وإن لك موعدا.
وكذلك كانت أتباعه. وفي القرطبي يابو أتشين تفسير القرطبي قال قتادة، إمام قتادة ياتي بقاياهم إلى اليوم، sauransu har yanzu ila sadda yake magana ya kulu na lamisasa suna da ciwon haukar kakkata bani, haka suke cewa. Wa in massa ahadun min ghairihim wahidan minhum hamma kilahuma, in wani ya taba guda daga cikin su shi ma sai ya kamu da ciwo da kuma wanda ka taba din cikin su yan lamisasa ne fil waqti nan take. Wa inna laka maw'idan li azabika, kuma wannan tsine wadda mun kai maka ana maka azaba tun nan duniya ta lamisasa, to tana da lokacin dakatarwa, lan tukhlafa, ba a saba maka shi, Allah ya riga ya karɓa. Bi fatihi lami ay lan yakhlufa Allah maw'idak, Allah ba zai saba wanga alƙawarin da ya ce mu ci ne ma ko kuma ya tabbatar da.
Wa qul bi kasriha ay lan tagiba anu, baka isa kubuce ma wagga mugunya addu'a ba. An gane ko? Wanzur ila ilahika, kalli gunkin da ka kira na dan maraki, kallashi, inji Annabi Musa ya ce masa, allazi zalta alaihi akifa, wanda ka daɗe kana mabauta, ai muqimanta abudu, ka zauna kana ta bauta, lanu harrikannahu, ba zinari ba ne, to mun ma haramta ai amfani da shi, za mu ƙone shi da wuta kuma mu zubar da shi, ya tashi aiki. Thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, cikin ruwan teku ma za mu je mu watsa shi, saboda ma ya zama najasa, ya zama datti, zinari da yawa irin wannan. Ai nuzriyannahu fi hawa'il bahri, za mu watsa shi cikin iskan sararin teku. Wa fa'ala Musa ma zakara, Annabi Musa kuma ya aikata haka, ya ƙone dan mariƙin na zinari kuma ya watsa shi cikin teku. Thumma altafata ila alladhina tabauhu, sannan Musa ya dawo ga waɗanda sun kabi Samiri, wa qala lahu, ya ce masu, li tahqiqil haqq ithri ibtalil batil, don a tabbatar da gaskiya a lokacin da ake son ba kawar da banna, sai ce masu inna ma ilahukum.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Sai dawo, to yanzu an dakatar da bautar dan maraki, an kona shi, wanda suka yi ma an tsine masu. Kaga wannan Allah bai tsine mu kowa. Shi addu'a ma da ya muna, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Mu fasara kun ba shi aka kowa ya a fasara wannan to karanta. Rabbana la tu'akhidna.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Annabi ya addu'a ce, rabbana, ya Ubangiji mu, la tu'akhidna, kar ka kama mu, al'umma ta Allah kar ka kama su, in nasina aw akhta, in muka yi da mantuwa ko da kuskure. Sai annabi ya hada shi kai ne, ni da al'umma ta, in muka saba maka da mantuwa ko da kuskure, mun manci ga abin da ya kamata mu yi tsakaninmu da kai Allah, sai muka manci muka saba ko kan kuskure, Allah ka ina roƙonka kakka kama mu da wannan. Allah ya ce na karɓa. Annabi ya roƙa mana in ka yi mantuwa ko kuskure, sai ce ni gaba.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Sai ci gaba ce, rabbana wala tahmil alaina. Annabi ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka, wala tahmil alaina, kakka ɗora mana hukuncin da ni al'umma ta ya masu nauyi. Rabbana la tahmil alaina isran, kakka ɗora mana wani hukunci mai nauyi, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kamar yadda al'ummomin da na gabata ka ɗora musu hukunci mai nauyi. Akwai al'ummar da in najasa ta taɓa rigar ka, sai dai ka sa reza ka cire wurin ka yi dashi, ba magana ka ɗaure da ruwa ba ne. Mu kuma ce ɗauraye. Kaga annabi ya roƙa mana ke. In ka saba ma Allah kawai sai ka ce na tuba. Kuma suratul Baqara da sun ka bauta ma dan maraki, sai aka ce faqatulu anfusakum. Wanda duk bai bauta ma dan maraki bai kashe wanda ya bauta ma dan maraki, shi a tuba. Za a ce in kai laifi a ce a kashe ka, shi a tuba. A kaga Isra kenan. Amma ga kawai daga kai sai shi, ba wanda ya sani, daga kai sai Allah, sai ka ce na tuba.
Ka yi istighfari sai ce shi ke, sai ka ji ka samu nutsuwar ya yahi ma. Akwai abin da ya daɗi irin haka? Annabi ya roƙa kama hamaltahu alladhina rabbana.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba ya ce rabbana, ya Ubangiji, wala tuhammilna,
ما لا طاقة لنا به.
Kar ka dora mana da ni da al'ummata ma la taqata lana bihi, abin da ba mu iyawa. Allah, ka san abin da ba mu iyawa, kar ka dora mana shi. To shine wani wuri Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah bai dora marai in dai ta al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce illa ma ataha, sai abin da ya bata. Don ko ce wani gidanka kai abin da bai yi ƙarfin ka. In ka ga mutum yana wahala, shi dora ma kai ne rayuwa mai tsada da ta yi ƙarfi ne. Da haka mutum ya saka riga ta 100,000, kai kuma ka saka mamar, ka wanke abinka, ka goge, kuma ka shiga jama'a, shi kenan. Ba akwai wanda aka ganin al'aura tai, akwai wanda aka ga duwawu ne cikin ku. To kawai ka zo ka faɗa ma kanka. Wala tuhammil alaina ma la taqata lana. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Kar ka dora mana abin da ba mu iya. Wa'fu anna. To sannan in mun maka ba daidai ba, ka yaye mana. Wa ghafir lana, kai mana gafara. Warhamna, ka tausaya mana. Anta maulana, kai ne jagoran al'amuran mu, majibincin masoyin mu, mai taimakon mu, ba wani in ba kai ba. Fansurna, ka taimake mu, alal qaumil kafirin, ga kafiran mutane. Da Allah fasara kawai ta yi daɗi. Ba wata al'umma da aka yi kawai. To misali ga Annabi Musa ya tsine wanda suka bauta wani Allah. To shi manzo Allah ka ji ya tsine wani manzo Allah? Aka ta yi wurin yaƙin Uhud, aka sara mai takobi, ya shiga cikin hullar kwano, ya kai ga kai ne, ya fasa mai kai, jini na zuba. Aka bugai da wani abu mai kwari, ya fasa mai haurin shurba'iya, jini na zuba, haurin sun ka kare. Sai Allah ya aiko mala'ika biyu ya ce ka je ka gaya mai ya ka son a yi da su yanzu, aikin gama ya gama. Sai wani Allah ya murmushi a haka ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ce Allah ka shirya min mutane na, ba su fahimci ni matsayina ba ne, ni annabi ne da darajata, shi yasa suke iya kai min tsara da bugu da ni. Akwai lokacin da mala'ika Jibril ya ce Allah ya ce duwatsun ga labatai, duwatsun ga tsakanin Makka da Madina manya manya, Allah ya ce ka faɗe da kaka son ima da su, in yi amfani da su in halakar da makiyanka. Ya ce a'a, Allah ka shirya min mutane na. Kai bayan ka ce an baka dama duk wanda kaka son ya bar duniya yau sai ya bar ta, ai wallahi akwai magana, akwai magana. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Shi ne ya tsine masu. Fa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Sai ce wanzur ila ilahika, to duk mun ga wannan ko? Inna ma ilahukum Allahu allazi la ilaha illa huwa. To tunda an hana su bautar shirka, to yanzu sai an kawar da barna ko, to sai a tabbatar da abin da yake shine gaskiya. Sai ya ce wato lalle abin bautar ku shine Allahu Allah, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. Wasi'a kulle shay'in ilma. Kuma ilimin Allah ya game komi, shine ya yalwaci komi. Domin kai akwai abin da baka da sani kai ne, kuma su sun kai yawa. Kowa abin da bai sani ba shi ya yawa bisa ga abin da ya sani. To amma shi Allah babu abin da bai sani ba, komi yana da ilimi kai ne, shine wasi'a kulle shay'in ilma.
Allah ya samu dace. Ai wasi a ilmuhu kulli shay, ilimin Allah ya hada komi. Huna Malam Bakar kuma ya ce daga nan ne intahat qissatu Musa, qissa Musa ta kare. Wa fiha bayanu i'tina'ullahi ta'ala bir rusul, wanda a cikin kissa an nuna muna Allah fa yana kula, ya damu da manzanni ne, yana ba su kariya, kun bai son a taɓa su. To haka malami yake, in dai ya tsare gaskiya, taɓa shi kamar ka taɓa annabi ne, kamar ka taɓa Allah ne. Shi yasa wani ya ce luhumul ulama masmumatu. Giba ma ka zauna kana ɓacin malamai ba su sani ba, kana ɓacin wani mallami, kana ɓata mai suna, to guba ce kaka ci. Shi ko wanda ya ci guba yana kwana lahiya? To amma wani ba waɗanda ya kaɓaci sai malamai. To Allah yana son bayan shi. Thumma Aqaba ta'ala alal qissati, yanzu sai Allah ya kai muna ƙarshen kissa, yayi samari. Fa qala mukhatiban annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ana son a nuna ma me aka, menene, wani darasi ka koya daga kissa. Sai Allah ya yi magana wato da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kazalika.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Kazalika, ai kamar yadda muka baka labarin gana Annabi Musa, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai kama qasasna ya Muhammad hadhihi alqissata naqussu alayka min anba'i, ay min akhbari ma qad sabaq. Haka za mu riƙa labarta maka labaran da suka gabata. Su shi ko labari inda daga Allah ne, to ba tatsuniya ba ce, ba BBC ba ce mai bakin labari kamar da Bahaushe ga cewa, ba Jamus ba ce, ba wato abin nan ba ce Voice of America, ba Deutsche Welle ba ce, ba TBC ba ce, ba AIT ba ce, ba Channels TV ba ce, ba kaza ba kaza ba, ba gidan rediyon Zamfara ba ne, ba Gold City ba ne FM, ba Pride FM ba ne, ba Radio Najeriya Kaduna ba ne. A in Allah zai baka labari, zai gaya ma abin da ya wuce, saboda dama shi ya tsara abin, kuma tun farko yana cikin Lauhul Mahfuz. Wa qad atainaka, ay a'tainaka min ladunna, ay min indina dhikra. Kuma dama daga gare mu ne mun ka zaɓe ka, mun ka baka zikira, tunawa, shine Qur'ani. Dama daga cikin sunan Qur'ani akwai azzikir. Mu ne muka zaɓe ka muka ba Qur'ani, kuma Qur'anin nan sai ya baka labarin za mu cikin shi, sai muka baka labarin abin da kai ba kai ba, kakannin kakannin ka ya Muhammad ba su duniya, amma gashi kana ba da labari. Saboda dama wasu sun su in dai kai annabi ne, ba mu labarin kaza. An yi wasu Samuda, ba mu labarin su. An yi Ada, ba mu labarin su. An yi Ashabul Kahfi, ni zaka ce game da su? Sai Allah ya ce mai kaza ne, kaza ne, sai su ji exactly haka abu yake. Kuma annabi matsalar bai yi rubutu, bai iya karatu ba, kuma bai taɓa samun malami ba in banda mala'ika Jibrilu, balle ka ce wani malami ya koya mai. To ci gaba.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Allah ya ce magana da manzon Allah, darussan da aka koya daga kisa Annabi Musa din, cewa man a'rada anhu, to Qur'anin da muka baka, duk wanda ya bijire masa, ya kauce mashi, falam yu'min bihi, ya ƙi imani da Qur'ani, ya ƙi yadda da shi Qur'ani, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra, ranar kiyama zai zo ɗauke da tarin zunuban shi, ɗauke da su komi nauyin su. Saboda shi zunubi nauyi ne, sai aka kira shi wizra, ai hamlan thaqilan min al-ismi, lodi na kayan nauyi na zunubi. Khalidina fi azabil wizri, kuma wanda ya zo ma Allah da zunubi mai nauyi, haka zai dawwama cikin azabar zunubin nashi.
Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Kayan nauyi da sun ka ɗaukan ma kansu ranar kiyama yayi muni. A ce lahira kai ka zo da lodin kayan zunubi ba lodin kayan lada ba, wannan yayi muni. Allah ka tsare. Tamyizun mufassirun lil damir fi sa'awun duka nawo. To ci gaba.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Yawma yunfakhu fi sur, manzon Allah ka gaya ma al'umma karan da za mu yi busa cikin ƙaho, ƙahon nan na Israfil. Kasan akwai wani talauci ya mai sai ce billahi la ilaha illa huwa, shi in ya san inda ƙahon nan yake zai ɗauko shi ya busa duk ai tashin duniya. To talauci gina maciyaci ke. Eh, talauci ya motsa. To wannan magana wa tana iya da mutum addini. Kada alfaqaru an yakuna kufra, talauci ya kusa zama kahirci. Wallahi in talauci mutum ya iya ji wata magana ko billahi la ilaha illa huwa sai ka ci bai da hankali. Kuma wani malami ya faɗi gaskiya, ai talauci na saka zama hukaci. Yace idza qalla malul mar'i qalla baha'u baha aqall. Idan mutum wallahi bai da kuɗi, samu ne ya zama ɗan kaɗan, to wallahi duk da hankali ne ma sai ya zama ɗan kaɗan. Wallahi talauci na saka zama hukaci. Kaga mutum bai goge kaushi, duk wasu ya fafashe mai kawo, duk kan magana ya ce uban dawaki ne ka damu ne ko ba wani uban dawaki, dan sabara ne talauci, wallahi dan sabara. Talauci ya baya na kai na goge kawa. Kaga mutum malam ya sa riga guda ta yi sati kuma ya ki wanka ya kai juma'a da ita bai sha tuka. To gani yake in yi wanka ma ina rigar canzawa. A talauci bala'i ne ba. Kuma yana sa mata ka kare na ka in ba ta tsoron Allah. Ka aza doka ta tsallake doka, ka ce a yi ta ƙi, ka ce a bari ta ƙi bari, ka ce ba ka yadda a aiki ɗiyanka ba ta ce ni talla ma zan aza musu. Ina ko uban da ya sai hana wanda ka ci shi mu da ni da su to ya hana. Shi kenan sai ta fara da safe ta mata kunun koko, ba islamiya ba boko. Tana dawowa kunun koko ya kare sai ta mata wake da shinkafa da mai da yaji. Tana dawowa ya kare sai ta mata kunun tsamiya in the evening. Yana karewa bayan sha sai ta mata tuwo da miya. To ai ita ibada ba islamiya ba boko. Kuma in talauci ya mawa sai ka ga an ma taimake ka, don in ka dawo sai a ce in an kai kunun safe ka sha, in an kai wake da shinkafa a ɗan yamma, in an kai kunun tsamiya da maraice ka ce a zubo ma a ɗan sa suka, in an kai tuwo da dare. Dama duk gidan da haka sai a daina mayan abinci, sai dai wannan sai wa shi ne za a baka sauran yara su ci. Ba za ka iyaka ka wanke hannu ka tsoma, to kuma umarni me za ka bayar? In ka kuskura wani ya biyo ta hannunka ya ce yana son ɗiyanku, da ta gane ta hannunka an ka biyo an biyo ta hannun matsiyacin uba, sai ta guri bayani ya kunnuwa ta ce ce ba ki so ne. Kai da kanka za ka hankura, uwa ita za ta kawo mijin. Saboda kayan ɗakin ma ba kai za ka yi ba, saboda ga maciyaci ka ana talauci ce ba. Amma in kana da wadata sai ka ji an ce babanki na ka tsoro kada in zo in sa hannuna a shi ya maki miji ba sani ba. Sannan in ga wadata, uban iyaka ya kai kawai ya sau kayan ɗaki rana guda, kawai ya zo da receipt ya miƙa musu ya ce a ce a kwasu. To in kai ƙarfin gidanka haka, wallahi ba wata mata da za ta ce ita za ta wa ɗiyar ta miji. Ba ta isa ba wallahi malam. Amma wani wurin ma uwar yarinya ita da kayan ɗaki, uba ɗan kallo ne. To ya isa ya ce shi ga wanda ya kaso yarinya ta aura, bai isa ba wallahi. Allah ka mana arzikin wadata. Wadata akwai daɗi. Iyalanka su ce kaji muka son ci, ka ce no, ba matsala, za a kawo. Ka san wani hada sarkin kaji gare in mutu wallahi wadata ta sai kai an ce sarkin kajin alarama. Kullum shi ya zama alaraman kajinka a yanki ke bai ma faɗa ma, sai dai kawai in wata ya ƙare ka ce mai to yanzu nawa albalan, sai ce to ranka an ci kajin 270,000. Sai ka ce to shi kenan ga 300,000 a azalin sai shi kenan. Amma wallan ya akwai talauci yanzu wani gidan daban su da kaji Tun na jajiri. Eh? A to ni na ba na tuna niyya ka ta wa'azi. Ta bari. To ka gani. Ta ji tsoro kenan. Allah ya samu dace. Ina ne?
خالدين فيه وساء لهم يوم يومئذ.
Ai ban ga khalidina din ba kai mana.
يوم ينفخ في الصور ونحشرهم يوم.
Yawwa. Allah ta'ala ce ranar da za mu yi busa cikin ƙaho, wa nahshuruhum wa nahshurul mujrimina, ranar kafirai za mu tara su yawma izin ranar zurqa, kowa ido ne sun yi zuru zuru, sun yi tulu tulu saboda tsoro, bai san matsayi ne ba. Duk wanda ya haɗu da Allah yana mujrimi maɓannaci, wallahi malam da an haɗu ilin kiyama za a ga ido ne kamar su zazzage su haɗu saboda tsoro. Shi ne zurka ɗin. Ai uyunahum ma'a sawadi wujuhihim, idon sun yo jajajir, sun kuma kamar su haɗo, sannan kuma ga baka fuska. Haka za a haɗa mutum ga baka fuska ga jan ido. Ka san kuna duniya ka ga mutum baki ƙirin kuma ga jan ido. Billahi lazi in ɓangaren faɗa ne sai ya yi faɗa, in ɓangaren jima'i ne ba ƙaramin gwarzo ba ne. A dai yan gajere ne, ka zama gajere mai katon kai, don aka samu gajere mai katon kai, billahi lazi la ilaha illa huwa, kamin ka canye shi ga tunani. Saboda shi tsakanin ƙwaƙwalwa ta da zuciya ta ba nisa. In shugaba ne in yayi taurin kai, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai dai Allah ya gada ma ya kada shi. Gajere mai katon kai. Haba wala. Ya zan dogo da hankali jace ne, har da in dogo ya zama mai ɗan ƙaramin kai. Kaga mutum ya tafi miƙe ga ɗan ƙaramin kai, ko namiji ne ko mace, billahi lazi ka san abin da ka yi. To, ci gaba.
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون.
Wannan ba ta fassara. Gudan ba za ta fassaru ba. Allah ya ce takhafatuna bainahum, in suka zo a filin kiyama za su yi ƙasa da murya suna tattaunawa, suna raɗa tsakaninsu. Ay yatashawaruna. Haka ne, a yatasarauna. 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 Eh, suna asirta magana tsakaninsu, suna tattaunawa. Ay yakhfiduna aswatahum, suna ƙasa da muryoyinsu. Wa yakhfadunaha lima lahiqahu, kuma sun yi ƙasa da muryar ne saboda bala'in da ya cin masu ranar. Min ar-ru'b wal hawl, na tsoro da firgici. Sai suna cewa, wai kwana nawa mun kai cikin kabari? Ban ni wallahi ina can kwanci na gara ma azabar can. Yanzu kuma an taho ne yau za a haɗu da Allah, kowa ya gane inda za shi. Sai wasu ce in labistum fil qabri illa ashra. Kila kwana 10 ne wallahi ɗaya mun kai, da an mun ƙara daɗewa ma kwana 10 ne. Min layali, min layali bi ayyamiha. Suka ce ban wuce kwana 10 ba na darairai da yininsu a cikin kabari. Shi ne can cikin surat Yasin Allah ya ce za su ce, qalu ko man ba'athana min marqadina hadha.
قالوا من بعثنا من مرقدنا هذا.
Ma wa'ada ar-rahman.
قالوا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Na rikita shi ne saboda mu masu fassara mun san ana iya cewa man ba'athana min marqadina hadha sai ayi wakafi ne, kuma akwai kira haka ne ya sani.
Ana ma haɗewa.
Sannan a haɗe ma a wuce, ko kuma a ce man ba'athana min marqadina sai a tsaya a ce hadha ma wa'ada, kamar can ne alif lam mim zalikal kitabu la raib, sai a tsaya, sai a da a ce fihi hudan lil muttaqin. Ina wata an fahimta. Kuma ana cewa la raiba Sai a ce fihi la raiba fi, sai a ce hudan lil muttaqin. Ina fata an fahimta. To wannan ke. Kalu sai su ce, ana taso da su daga kabari, man ba asana min marqadina haza, wane ne don ya taya mana da hankali ya tada mu daga baccin mu nan cikin kabari? Ko kuma man ba asana wata shi mu, sai ce a'a, wannan tashin ne da an ce za a yi. Haza ma wa adar Rahman wa sadaqal mursalun. Wannan shine alƙawarin da ubangijin rahama ya muku, wa sadaqal mursalun, manzanni sun faɗi gaskiya, sun gaya muku akwai tashi bayan mutuwa. To da hakan akwai tashi, shine sai su ce ba mu wuce kwana 10 ba. Wannan za mu tsaya, abin da muka yi Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi ya fi mana. Wani ya rubuto tambaya, amma za mu ba shi amsar ta gobe in Allah ya yarda, saboda abin da fahimta kamar akwai challenge, amma yana da kyau a ba shi hadisin da inda hadisin yake. Da wani lokaci masu yin haka za ka isko ba wani karatu sun kai da yawa ba, amma suna so su ga shin abin da ka faɗi gaskiya ne ko kuwa gaskiya ba ne. Don ga abin da ya ce: "Assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya malam. Dan Allah akan maganar da ka yi dangane da cewa Annabi sallam ya yi fitsari da tsaye, don Allah muna son a fahimtar da mu da mina ne da aya ko hadisi." To da kaji an ce ka kawo aya ko hadisi, to wani ƙaramin wato ɗalibi ne yana so ɗayan biyu, ko dai kai ya kure ka, ko kuma a'a yana son in ya samu abin to ya ta jayayya da shi. Don Allah ya da gobe za mu kawo mashi hadisin da kuma inda muka cira to shi. Allah ya samu dace. Abin da muka yi Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi ya fi mu. Assalamu alaikum. Mun kwana aya ta 100 da nawa? Da uku ko 103. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.